Dan shi wannan zaka gani wani, ina tuni wani cikin malamai har yanzu yana nan, da ake magana, wasu ma magana akan me agaji. Aka ce wasu suka ce musu bid'a ne, suka ce a sunna ne. Menene dalilin ka? Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun min. Nace ai to kiran kullun cikin yaki muke. Ka gane? Sai ba Allah nace a bani shi muka yi magana akan mas'ala, na bayyana mishi, nace in dai an buƙace wanda zai tsaron malami ko malamai ko wani abu da ake na da'awa, labas, amma ba yaƙi muke ba. Sai kaga malami yana mi yana zamne, wani yana tsaye a kan shi. Wannan ya yi daidai da sunna? Ya saba ma sunna. Ka gane cewa a'a, nace a'a, illa al-hukm yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Wajen malamai na usul su ce hukunci yana kewaye da mai illar shi, in an same ta sai a kawo, in an samu illa sai a kawo hukuncin. Kenan me duk sadda ko a ce garin masalan duk wannan malamai ana kai musu hari, ana kashin su, labas a ba malamai wanda za su yi tsaron shi. Amma kuma ka zo ka tsaya akan mutum, kuma da wanda yake tsaye, kai harkon malami za a kashe ka ko kai ka za a kashe? Ai malami za a kashe kayan kai gare ka. In kana tsaron shi, ka ka tsaya me bakin kowa ko wani waje. Ka gane wannan awalan ya saba ma me sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallama bai da lafiya, mutane na tsaye, ya wa ashara ilaihim an ijlisu, ya musu ishara ku zamna. Yace kittum an tasna'u anifan kama tasna'a al-furs aw ar-rum bi udama'iha. Kun kasance dazu da ku yi wani abu kamar yadda kafirai suke yi ma me sarakunan su. Yace musu zamna. Amma ka zo ne tsaya kuma manzo Allah san hadisi Ibn Umar ya cika suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ahabba an yatamathala lahu ar-rijalu qiyama falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake so mazaje su ta san mishi suna tsaye yana zamne, to ya tanadar mu makan shi me a jahannam. Ko in ka zo mutane su tsaya, wannan dube ya saba masa. Amma yanzu ka gane malamai sun koma me dan shi yanzu ake neman mulki, sun kai sai ga in an za shiga a ɗau a bugi da mutum kowa, shi ma yayi haka haka da kayan nashi, manya-manyan kayan. Wani balarabe ya ga wani ɗan Afirka ko ɗan Nijar ne ko ɗan Nijar da irin wannan kwana, ya ce ham ida kull da anta liwahdak. Ya ce wannan duka kai kaɗai, ya san ya yawa. Ga gane yanan me dan shi subhanallah. Wannan kenan ya ce cewa zai kawo da wannan dalili. A ƙarshe nan kada mishi ce a ya san cewa mi ba dalili ne akan wannan ba, balle wannan me sabanin sunna. Yanzu har mata ma ake yi, sai ga mace tana tsaye bisa malam. Bal abin mi abin ba takaice da wani bani labari cewa wata, ina huɗu sunanta an santa me, cewa tana wa'azi, sadda aka kawo ta asar agaji ya zo yana sa mata me micro da kirjinta, yana kama yana abu. Ina hankalin mutane? Tun na kasan wallahi wannan sunna, inda kasan sunna manzo Allah, kasan wannan sun saki layi. Ko mace ta zo gaban mazaje tana magana, kuma manya manya ce su ahli sunna suna zamne. Sallallahu salamata wal afiya.